Shugaban ƙasar Senegal, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokacin, al'ummar maza da mata. Alhamdulillahi, kamar da kuka sani, muna kawo muku labarai makamancin haka a cikin wannan channel ɗinmu mai domin albarka. Za ku iya ganin wannan ɗan taliki ko kuwa wani bawan Allah, wato shine shugaban ƙasar Senegal. Za ku iya ganin shi ɗan ƙanƙanin yaro ne, sannan kuma Ubangiji Allah ya ba shi wato mulki a hannunsa. A fatan da muke ma wato tun da Allah ya ba shi wannan mulkin, Ubangiji Allah ya sa ya yi adalci. Sannan kuma wato jama'a da yawa suna ganin Najeriya ba ta yi wannan abun ba. To da mulki ta ba ma wato ɗan ƙanƙanin yaro mai shekara 33 ko 34, wai su suna tunanin ma bai ma kai 30 ba. Ubangiji Allah ya sa wato Najeriya ita ma ta samu shugaba ƙaramin yaro wanda zai yi control mutane, sannan kuma yana da kishin talakawa, kamar yadda aka ce wannan shugaban ƙasar Senegal ne yanzun nan, yaro ne kuma mai kishin mutane. Allah ya ba da iko. Sannan kuma babu wanda aka fi yabawa a can wato a zaɓen da aka Senegal kamar wato INEC, gurin ganin cewa sun faɗi gaskiya tsakaninsu da Allah, ba su yi magu-magu ba, sun tsaya tsakanin da Allah, sun faɗi gaskiya, su ce ga wanda ya ci zaɓe. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.